Mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin inda muke gabatar muku da shirin labaranmu. Ni ce taku Khadija Abubakar Chai. Kasance tare da ni. A labaran namu na daren yau za ku ji cewa Mai Martaba Lamidon Adamawa Alhaji Muhammad Barkindo Aliyu Mustapha ya buɗe sabon masallacin Juma'a a unguwar Damare da ke cikin garin Yola. A yayin bikin buɗe wannan babban masallaci, basaraken ya yi kira ga al'ummar musulmi da su ji tsoron Allah tare da kyautata mu'amala ta zamantakewar tare. Wakilinmu Abubakar Yola na ɗauke da cikakken rahoton.
Kasaitaccen masallacin wanda hamshakin ɗan kasuwa wanda aka fi sani da Abdu Dola ya gina yana nan ne a unguwar Damare da ke Yola. Ya kuma sanya masallacin suna Masallacin Juma'a na Hajja Ammi. Manufar gina masallacin shine domin samun lada wanda ya sadaukarwa ga mahaifiyarsa wacce ta riga mu gidan gaskiya. Mai Martaba Lamidon Adamawa Dr. Muhammadu Barkindo Aliyu Mustapha, wanda ya buɗe masallacin kuma ya samu wakilcin Galadiman Adamawa Alhaji Mustapha Aminu, sai da ya ba da umarnin naɗi na sabon limamin masallacin Modibbo Ibrahim Sajo. Gabannin a fara sallah, da yake gabatar da jawabinsa lokaci kalilan bayan gabatar da sallar Juma'a, Mai Martaba Lamidon Adama Dr. Muhammadu Barkindo Aliyu Mustapha, ta bakin Galadiman Adamawa Alhaji Aminu Mustapha, ya ja hankalin al'umma da su ji tsoron Allah a kowane lokaci.
Mai Martaba ya ce in shaida muku daga yau ya tabbatar mana da izinin yin sallar Juma'a a masallacin nan har abada. Kuma ya yi muku fatan alheri, kuma ya hore ku da haɗin kai, zaman lafiya, tsaye da jam'in lokacai guda biyar a masallacin.
Da yake gabatar da hudbansa a masallacin, hudba na farko, Modibo Ibrahim Sajo da ke zaman babban limamin masallacin Juma'an ya bayyana muhimmanci da ke tattare da gina masallaci.
عليهم وعليهن تسليما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Khutba ka mi waɗi hannde bo, ka ɗo ƴoonitira himɓe dow hulugo Allah, wona dow laawol, hula Allah, huwa umrooje Allah, acca kaɗaaɗi maako. Ɗo on dammuɗum ko woni haa khutba mai.
Wanda ya gina masallacin, Alhaji Abdullahi Ahmad, wanda aka fi sani da Abdu Dola, ta bakin wani wanda ya wakilce shi, Ahmed Aliyu, ya ce manufarsa ta gina masallacin shine domin samun lada wanda kuma sadaukarwa ga mahaifiyarsa. Buɗe masallacin dai ya gudana tare da samun halartar manyan shehunan addinin Islama da kuma sauran al'umma musulmai ciki da wajen Yola. Daga Yola, Abubakar Muhammad Adamu, Hausa Bakwai TV.
Wasu mata 'yan jam'iyyar APC sun koka akan halin ko in kula da jam'iyyar tasu take nunawa. Wakiliyarmu Maudihat Usman, jihar Taraba, gare ki.
Wasu mata 'yan jam'iyyar APC a nan jihar Taraba sun koka kan yadda shugabannin jam'iyyar suke kin kulawa da su da kuma hana su hakkokinsu da aka tura musu daga sama. Wadda ta yi wannan kira kuwa ita ce Hajiya Jummai Umar Yaki.
Gaskiya dai Taraba ina gani duk Najeriya ko Kano bata fi mu yin Buhari ba gaskiya, saboda an gani Buhari da kanshi, Baba Buhari ya zo ya gani. Amma har yanzu mata suna ta korafi yadda Baba Buhari yake zuwa muke Allah ya Allah ya Allah ka cece mu, ka cece mu. To idan zai sake bin state in ya zo Taraba ma sai mun fashe mishi da kuka, mun dinga ce Baba Buhari ka cece mu, ka cece mu. Yadda aka mishi a zuwan shi, ka cece mu, ka cece mu. Mata matasa ai ta mutuwa ba dai inda aka kai Taraba ta gariwa. Idan yanzu ma zai zo to hakan sai an mishi ya cece su, ya cece su, saboda ana cikin wahala yanda zamu ba inda zamu faɗa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Hajiya, ko za ki bayyana mana tun yaushe kika fara shiga harkokin siyasa?
Eh to, alhamdulillah, gara da kika tambayi wannan ma.
Ni ban taɓa yin siyasa ba, babana ne dai, su ne 'yan Buhari dole ake kiransu. Su ba coordinator ba, su ba zonal ba, su ba komai ba, na ra'ayi ne su suke Buhari. Tun da Buhari yake hawa su suke yi. Za su ce duk anguwa a je, duk gida yau ba mai dawowa ya ci ko abinci, sai dai a ci wake saboda kar ka ji yunwa ma ka dawo. Ba wai an sa su ba, so sa rai su ba wai Buhari ya san su ba, bai san su ba. Buhari bai san su ba, ba su taɓa zuwa ba, ba su taɓa naɗa kwamiti sun je gun Buhari ba, amma suna Buhari dole. Na kishi na so muka ce, "Baba, me yasa kai kake son Buhari haka?" Sai ya ce, "Ba za ku gane ba, ba ku sani ba ne. Abun da yasa nake Buhari, nake dagewa ku tafi ku yi Buhari, saboda ko mun bar duniya Buhari fa yana da adalci, zai taimaka muku, saboda duniyan nan ta lalace, masu gaskiya irin shi suna da wuya." Kullum mu dinga ce, "Kai ka damu Buhari, Buhari, baka taɓa samun ko baka taɓa," sai ce shi ba don yawan ya samu ba, ba mu gane ba, mu yara ne. To sai ya zo ya mutu, Buhari ya sake fita. To Buhari ya fito bayi da raye.
Kina ganin su 'yan siyasa suna saka muku akan ƙoƙarin da ku mata kuke yi?
Kai, gaskiya mu kan 'yan siyasa a nan Taraba ba zan ce komai ba. Akwai masu ɗan ƙoƙari, kuma akwai waɗanda aka ba mu appointment na banza, bata amfani kowa ba, kansu da 'ya'yansu kawai suke yi, ba sa yi don mutane. Akwai wanda suke ƙoƙarin, kuma akwai wanda kwata-kwata an ba su ne kawai kansu ne, ko kaman gadon kakansu Buhari ya ba su, suka buɗe adaka suka sa suka rufe, daga su sai 'ya'yansu, ba don mutane suke yi ba.
A ƙarshe, wani shawara zaki ba wa shugabanni a Taraba game da sai da adalci da ku mata da sauran jama'a?
Gaskiya shugabanni a Taraba waɗanda zan ba su shawara, akwai wanda suke daidai, suke kamanta gaskiya. Akwai kuma mafi yawansu a cikin 100, a wanda zan iya ƙirga masu sai da gaskiya ba su wuce guda biyar ko shida ba. Sauran gaba ɗaya sun ɗauka siyasa fa gadon kakansu ne. Idan an ba su amanan mutane su je su ajiye da su da 'ya'yansu, ba don talaka suke yi ba. Sai talaka kuma su ta kuka su ce to tun da suka yi Buhari duk wahala, ba su ga komai ba sai wahala suke sha. Alhalin an ba su hakkin mutane sun yi babakere sun danne.
To Hajiya, mun gode da kika ba mu daman tattaunawa da ke, da fatan in mun sake zuwa za ki ba mu haɗin kai.
To, insha Allah. Don Allah, don Annabi, elders ɗinmu na ma APC zan faɗa. Don Allah, don Annabi, ku tausaya ma mata. Da kanku kun san mata ne suke siyasa, da kanku kun san mata ne a layi suke fita. Mata da matasa, tunda matasa kan an gurɓata su, an ba su ƙwaya, an ba su wiwi, an lalata su. Mu dai muna addu'a Allah ya shirya ma kowa dan shi ya shiryar mana wannan yara. Don Allah ku dinga tausayawa. Ba a ba ku amana, kun ɗauki hotunan mu kun tura, ba a ba ku amanan Taraba, gashi an baka wannan appointment ka riƙe don ka taimaka, ba don gidanka aka baka ka taimaka ba fa, don iyalinka, don al'umman Taraba aka baka da talakawa, amma ka dawo da shi gadon 'ya'yanka ne. Don ka tara ka tafi ka bar su, to ina amfani? Allah ya isa da ake jawa ɗin nan kana ɗauka ba zai koma kan 'ya'yanka haka ba duniya a kansu, su ma Allah ya isa na tafiya da su ba? Baka ɗauka wani masifa kake shirin tattara musu ba? Don Allah, don Annabi ku gera. In aka kawo abu ko a state secretariat ba a ba mu. A state ɗin APC ba wanda bai san mu a APC mun yi APC ba. Wallahi, wallahi mata mun fi 500 ba za su ba mu ba. Za a je a nemo wasu mata a cikin gida wanda ba su san komai ba, su ma yi APC ba. Wanda ka wahala ba za a buɗe maka ka ga gaskiya ba, sai a ɗauki kaɗan, an ce 20 20, sai a ba da 5,000 5. In mata su yi magana, sai su wannan matan state woman leader state sai ta ce ita ai daga maza ne suka naɗo ta daga Abuja suka kawo ta. Don haka mace bata kawo ta ba, don haka ba ruwan mace da ita. To mu yanzu muna da matakin da za mu ɗauka. Ba namijin da zai je naɗo mana mace daga Abuja ya ce wai ya kawo ta saboda ta samu suna rabawa. An kawo shi, Yusuf ya je ƙoƙari ya kawo shuwafi a nan, aka kawo, aka sa mata suka je suka yi training, ko naira ɗaya ba ba su ba, sati 2 wata kuɗin bashi ta ci. Ya dawo suna zuwan police station da mai bashi da ta ci ta yi shuwafi. Ba a bata ba, shi kuma ya ce Buhari ya bashi an sauke ma mata, sun haɗu sun ci da 'ya'yan gidan shi. Don Allah ku yi hattara, ku ji tsoron Allah. Kuna zagin shugabanni su ne masu cin amana, ku ma da kuke bin su ku ne kuke daɗa halaka su, kuke daɗa ɓata su. Gobe kuma ku dawo ku ce mu yi su, a kan me za ku zo ku ce mu yi su? Kun riga kun ɓata musu suna, kun ɓata musu record, kun sa ana ta ce musu Allah isa. Buhari ya yi ƙoƙari ya baku ku danne daga ku sai 'ya'yanku sai wanda kuka ga dama za a raba da shi. Haka shine shugabanci? Mu dai ba abin da za mu faɗa, mun baku da Allah, ku ba za mu fasa muku addu'a ba. Ba za mu fasa muku addu'a. Allah Ubangiji ya shirye ku, ku bi halal, ku ci halal, ku ciyar da 'ya'yanku halal, ku mutu ku bar yaranku da alherin Ubangiji. Idan kuma ba za ku shiru ba, ya Allah Ubangiji ya saka mana daga kanku har jikokinku. Masifan tana zaune tana jiran ku na hakkin talaka. Ba za mu yafe ba. Kuma ba wani yanzu wani elder da zai kawo mana, mun yi membership card mun fi dubu ɗari nawa. Mu za mu yi zaɓen kanmu don ba mu da ƙorafi da kowa da za mu ce an cuce mu, don baya kan an cuce mu. An cuce mu, mun wahala.
Ita Ma Aishatu Muhammad ta yi bayani kamar haka.
Ƙorafina akan maganar da nake yi akan batun mata, matan da aka zaɓa, aka ɗauko su daga Abuja, aka kawo su, aka ce su ne jagororin matan Taraba na APC. Mun sha wahala, mun yi tafiya, an ɗauki sunayenmu, an je Abuja, an karɓi kuɗi da sunanmu, an cinye, an dawo, mun je gida, an ba da komai, mu je mu karɓa, suka ce ba mu muka kawo su akan wannan kujeran ba, don haka ba a ba su domin mu ba. Mata ta sake taka gidansu, za su haɗa shi da hukuma. To mu ba mu san ina ne muka fuskanta ba. Gobe a ce mana mu je mu yi zaɓe, jibi a ce mana mu je mu yi zaɓe, sannan ba mu isa mu tinkara ba. Ko takardar na sharan kashi ne aka kawo, mu mata ba mu da masaniya. Ba za a ba mu ba, ba za a tuna da mu ba, za a je a ɗauko waɗansu waɗanda ake karɓa, za a ba da kuɗi 20,000 a ba ma mata, ɗauko matan fasinja haya, a zo su zo su karɓi kuɗi akan madadin sunan mu. Ni nan dai da ake magana, Yusuf, na yi shafi naira 5 ba a bani kuɗin mashin ba. Satin mu 2 muna yin training, mun gama training, ko rigan Yusuf a wannan motel woman leader ta kawo, ni ne na tsaya da bucewan ido na samu riga ƙwaya ɗaya. Kuɗin da ake rabawa naira 5 idan aka bani wuta, ranar gobe wuta ya ci shi, bata bayar ba. Wai an yi magana sai a ce Buhari baya ba da komai, wannan ma ƙoƙarin su ne. To mu yanzu mun gaji, za mu yi zaɓen kanmu, ba wanda zai sake kawo mana wani akan tafiya ba. Mu za mu zaɓi kayan mu, ko da kyau ko babu kyau, namu ne.
Mudihat Usman, Hausa Bakwai TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Gwamnatin jihar Katsina ta anshi baƙuncin wasu ɗalibai wa'anda suka ƙware kuma da hazaƙa ta ɓangaren wasanni da lissafi. Wakilinmu Musbahu Abubakar na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Gwamnatin jihar Katsina ta anshi baƙuncin zaƙaƙun ɗalibai da suka ci nasarar gasanni. Ɗaliban da suka ci gasar a makarantar Jeka Ka Dawo ta Ƙofar 'Yan Ɗaka da ke cikin jihar Katsina, da waɗanda suka lashe gasa ta wasanni a makon da ya gabata, da kuma waɗanda suka lashe gasa ta lissafi wadda ake kira da Mathematics Amazon.
Congratulations. Congratulations, Samaila.
Ɗaliban dukansu sun fito ne daga makarantar Jeka Ka Dawo ta Ƙofar 'Yan Ɗaka. Ɗaya daga cikin ɗaliban ta zama sarauniya wadda ta lashe gasar lissafi a makarantar Jeka Ka Dawo ta Ƙofar 'Yan Ɗaka, wadda ake kira da Hafsat Tukur. Kwamishinan ilimi Badamasi Lawal Charanchi ya yi nuni da irin wannan namijin ƙoƙari da ɗaliban suka yi, shi ne ya ja ma'aikatar ilimi ta nuna alhini da damuwarta bisa ga ɗaliban da suka lashe gasar.
Contingents from Government Day Secondary School.
Wa'yanda ta kawo su a gidan gwamnatin jihar Katsina domin su zama 'yan manuniya ga sauran ɗalibai.
So two of them have two medals, one for single and two medals for two of them.
Mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya yi nuni da irin yadda ya ga haziƙanci na wayannan ɗalibai domin lashe gasar ta zama abin nuni ga sauran ɗalibai da ke yankin jihar Katsina.
Nan Bahaushe da yarinya ta fara girma, ta fara 'yan mamuna, kai sai a fara aure, aure, aure. No, yes, aure is good, but at the right time. Ko mutum take da abun yi ba ta yi daraja a gidan mijin ba, ko da kuke da aure kun sani. Amma mata wadda ba ta da abun yi, 'yar bani bani, ai matsala ce. So I hope the parents, you are here. It has never been so, but culture, al'ada ta zamantakewar Bahaushe ya ɗauki ɗiya mace bai kallanta a mai gadon shi, ko bai kallanta a wadda zai iya jingina da ita, ko bai kallanta a wadda za ta economically ta empowering the family. An wuce ma. Arzikin nan Allah ba wanda bai wa, ko baka san ta inda zai hito ba. In kana hangen jikin ka ɗa namiji ne, To arzikin a jikin mace zai hito.
Ya yi nuni da irin waɗannan nasarori da ɗalibai ke samu su ne ke sa waɗansu su zama haziƙai a gaba.
So please, ku ba ma 'ya'yanku mata opportunity. So ke mai 'yar auta, kin san ni ɗan auta ne, shi yasa I'm very sentimental about you. Ni ɗan auta ne. So ke 'yar auta, ki tashi a gidan ki zama ke ce babba. Kin gane? Ke ce 'yar auta, amma ki zama ke ce babba. Saboda haka da Allah iyaye a ƙyale su, a taimaka musu abin nan. Waɗannan kuma abokan gwagwarmayar mu maza ne. Kuma wannan ƙoƙari da kuka yi, ku riƙe shi. Wato hanya arziki ta ɗaukaka ta mutum, wato mu kan ba mu san iyakarta ba. Abin da kake son shi zai ɗaukaka ka, sai kasance ba shi ba ne. Amma duk abin da kai ka tsaya ka yi shi da ƙarfinka da commitment naka, to Allah zai baka nasara.
Daga gidan gwamnatin jihar Katsina, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, tarayyar Najeriya.
Zaman farko na Majalisar Jamhuriyar Nijar bayan an rantsar da sabon shugaban ƙasarsu, wato Muhammad Bazoum, wanda aka gudanar a babban birnin Jamhuriyar Nijar, wato Niamey. Wakilinmu Abubakar Musbahu.
Zaman majalisar tarayya a ƙasar Nijar ya kasance dalilai na hawan sabuwar gwamnati domin ganin yadda za a magance matsalolin da ke faruwa da kuma ƙudure-ƙuduren da 'yan majalisar da aka zaɓa suke da su domin aiwatar da ayyukansu a dukkanin mazaɓunsu da kuma yankunan da suke wakilta. Za su tsunguma cikin ayyukansu a cikin wannan sabuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Waɗanda suka maganta a zauren majalisa sun haɗa da Alhaji Honorable Sani Atiya da kuma Honorable Alhaji Muntari Buwatai. Dukansu wakilai ne daga jihar Maradi a jamhuriyar Nijar.
Kun san wannan sabuwa asambile ce wadda za ta shekara 5 in Allah yarda. Kenan akwai mukamai daban-daban ciki, na komisan-komisan da na duka mataimakansu da wasu don mukamai dai iri-iri wanda suke nan cikin asambile. To su ne ake nan ana ba kowa tsakanin 'yan adawa da masu iko, duka ana rabawa, kowa ya samu bakin yadda za a yi ma ƙasa aiki in Allah yarda.
To mutane na ta jiran su ga sakamakon ayyuka da za a fara, musamman a majalisa, na ganin cewa yadda kuke kulawa da ƙasar gaba ɗaya domin a zauna zauren majalisa a tattauna da abin da ya kamata. To kana ganin cewa akwai wani abu da kuka fiddo ne za ku cin mashi koko a menene?
To ka san mutane sauri gare su, yau kwanaki kaɗan ne aka fara, ina zaton yau kwana 2 ko 3 ko. Kenan shirye-shiryen aikin ne ake yi yanzu. Ai kaga an shiga a yi wani taro shawara ta magabata na asambile gaba ɗaya, za su hitowa kuma da ayyukan da za a yi, ce rana kaza za a abu kaza, rana kaza za a abu kaza, har tsawon wata 3 ga za su yi kalandire na abubuwan da za a yi. In kuma wani abu ya zo bai hana a sake. Kenan mutane su san da ana cikin shiri na aiki.
Kamar menene shawararka ga al'umma, musamman waɗanda suka sa ido domin ganin haka?
To al'umma abin da muke ba su shawara, su tashi su yi ta yi ma ƙasa addu'a, Allah ya kawo zaman lahiya. Kuma mu da ke 'yan majalisa muna zaman su ne nan, gwamnati in ya kawo abu na alheri mu sa mai hannu, wanda muka ga yana da ɗan kuskure a gyara, wanda muka ga ba yiwuwa ma mu ce a bari.
Matasan nan kusan su suka turo mu, tunda duk wanda ga aksari ɗan majalisa ƙuri'ar matasa ce, tunda matasa sun rinjayi mutanen al'umma da ke cikin gari ko daga matasa sai mata.
Abu na ƙarshe da za ka faɗi ma al'umma wanda shi zai kwantar masu da hankalin cewa lallai kuna tsayin daka bisa ga ayyukan da kuke so a yi musu.
Wannan insha Allah ba matsala, tunda amana ce muka ɗauko ta jama'a, kuma sun san abin da ya sa suka aza mu amana nan, dan insha Allah sun san muna cika. Illa addu'a da za mu yi, wannan amana da suka ba mu, Allah sa ya amfani jama'a gari, ya amfani jama'a ƙasa gaba ɗaya. Shine babban gurin ne. Ina godiya gare ku.
An aiwatar da zaman majalisar a kwanaki 3 domin ganin yadda za a magance dukkanin matsalolin da ake fama da su a ƙasar Nijar. Sai dai wayansu 'yan majalisar sabbin zuwa ne a wannan majalisa. Wasu 'yan majalisu mata su ma sun tofa albarkacin bakinsu domin ganin yadda suka tsinkayi wannan majalisa, kuma wannan shine zama na farko wanda suke da kudure-kuduren aiwatar da ayyuka.
To wanga zama wanda muka yi yau, wanda muka yi zama yau shine na ɗai mu yi compte rendu, mu yi ba da sakamakon aikin da muka yi na jiya tukwana, kuma yau mu faɗi aikin da za mu yi. Shine déjà mun yi aikin, mun hito, yanzu mu ɗan huta kaɗan, a sha iska kaɗan, mu koma. Aikin da muka yi yau shine na a jaddada biruruka na commission daban-daban da aka sa, a waɗi kowane jagoran shi, kuma a faɗi mamban kowace commission.
Daga birnin Niamey, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, Jamhuriyar Nijar.
Wata ƙungiya mai taimaka ma marayu ta ba da gudunmuwar kayayyakin sawa da kuma na abinci. Abokin aikinmu Ibrahim Musa daga birnin Agadez a Jamhuriyar Nijar.
A ranar Lahadi 18 ga watan Afrilu na shekara 2021, wata ƙungiya mai taimaka ma marayu mai zaman kanta a nan birnin Agadez a Jamhuriyar Nijar ta yi wani babban biki inda ta taimaka ma wa'ansu marayu, inda ta ba su abinci da kayan sawa. An gudanar da wannan biki bisa jagorancin darakta na jiha Agadez mai kula da bunƙasa ɗiya mata da kiyaye hakkin yara, tare da halartar wa'ansu malamai na makarantar allo. Wannan biki an buɗe shi da karatun Alkur'ani mai girma. Malam Ahmed Bufaris ya ma al'ummar musulmi tunatarwa inda ya kawo ansu hadisai wanda sun ka shahi taimaka ma marayu.
Wasu ayyuka sai Ubangiji Maɗaukin Sarki ya ce: "Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira." Allah ya ce muminai su ne waɗanda suna taimaka ma, suna ciyar da abincinsu, suna ciyar da miskinai, suna ciyar da wato marayu, hakanan suna ciyar da waɗanda suke bayu ne, waɗanda suke ƙalƙashin wato mallaka ta wani. Hakanan muka kuma ɓangaren hadisai, za mu ga su ma cike suke da wato hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganu akan kulawa da marayi.
Malam Amadu Alasan, darakta na jihar Agadez mai kula da bunƙasa ɗiya mata da kiyaye hakkin yara, ya ma wannan ƙungiya mai taimaka marayu godiya.
Wagga babbar rana da Allah ya gwada muna wata ƙungiya mai kawo tallafi ga yara marayi da suka keɓe wannan rana cikin wanga wata mai albarka don ganin cewar sun kawo tallafinsu ga yara waɗanda ke fuskanta maraici. Shi dai maraici, kafin mu je gaba, wato abu ne wanda ke hitowa daga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ke jarabtar ɗan adam, yaro ƙarami wanda bai balaga ba, da rashin uwa ko uwa da uba gaba ɗaya, ko kuma rashin uba. A duka dai, alal misali, maraici kun san da hali ne wanda ɗan adam ke iya shiga a kowane lokaci, ko kuma iyalanmu mu ma suna iya faɗawa cikin wannan hali.
Wannan ƙungiya mai taimaka marayu tare da wa'ansu wanda sun ka kawo gudunmuwarsu a wannan biki su ma sun ce.
Yau wa'innan kayayyakin da za a rabawa abu ne wanda ya kasance jama'a musulmi ne sun ka haɗa da mai dala 5, mai dala, da wanda abin da fi ƙarfin shi, kowa ya bada, ya ce a ba yara wa'innan taimako a wajen abinci da kaya na makaranta da littattafai na karatu. Sannan akwai wannan direction mai kulawa da tattali na yara, ita ma da mun ka zo ta ba da tallafinta wajen sabuni Da gidan sabro da man kish.
Malam Ibrahim Sumaila shine shugaban ƙungiyar nan mai taimaka ma marayu, ya ƙara mana haske bisa kan wannan biki.
A wagga ƙungiya an kafa ta babu hannun gwamnati ciki, babu hannun wani mai jari ko wani mai kuɗi. Mutane na fi sabilillahi suka haɗa kansu, suka ga ya kamata mai 20 shi, mai jikka, mai 100, mai jikka 5, abinda Allah ya sauƙaƙa suke gama cotisation chaque fin du mois. Yau duka uba wanda yake ya aifu ya san yau a ce babu shi cikin gida, ya san ƙalubalen da zai biyo baya dangane da abin da ya bari. Shi yasa muka yi tunani, muka ga ya kamata mu kama wannan yara tallafi don mu sauƙaƙe musu wani abu na rayuwa da za su ji sauƙi na rashin mahaifansu da suka rasa. In suna da mu za su ga kamar mahaifansu suna nan. Duk abin da suka nema daidai gwargwado a rayuwa za mu yi ƙoƙarin kama musu, mu ga mun sa su cikin farin ciki. Shine dai gurinmu, abin da ya sa muka fidda wannan rana cikin watan Ramadan, muka kire su tare da malamansu, muka gabatar musu da wannan hadiya.
Ibrahim Musa, wanda an kai sanin da sunan Papa Mariko, Hausa Bakwai TV, daga birnin Agadez, Jamhuriyar Nijar.
Ɗaliban jami'ar Damagaram sun fito domin nuna damuwarsu game da halin ko in kula da gwamnatin ƙasa take nunawa.
Har yanzu tsugune bata kare ba a ɓangaren ɗaliban jami'ar birnin Damagaram, inda sun ka fito domin nuna damuwarsu game da halin ko in kula da gwamnati ke yi zuwa ga alhakokinsu. Muhammad Kane Abdulaziz ya bayyana halin da suke ciki sama da watanni 6 da aka soma baiwa ɗaliban wasu jihohi alawus kinsu, alhali kuwa wannan aikin ya kamata a gudanar da shi a ko'ina a cikin jami'o'in wannan ƙasa, wanda ya ce ya kamata a ce an soma baiwa ɗaliban garin Damagaram alawus kinsu tun a makon da ya gabata. To sai dai shuru kamar an shuka dussa, wanda suka nuna damuwarsu da ANAP da alhakin nuna wariya game da wannan aiki. Haɗin gwiwar ƙungiyoyin ɗaliban ta jami'a Inun ta jihar Damagaram ta ce wannan fitowa tamkar gargaɗi ne da jan kunne zuwa ga gwamnati, wanda kuma suka ce suna nan a kan bakarsu na ci gaba da gwagwarmaya har sai sun cimma biyan buƙata.
Wani bawan Allah wanda ya buƙaci a ɓoye sunansa ya duba yanayi da kuma halin da jama'a suke ciki, saboda haka ne ya kawo gagarumar gudunmuwa a mahaifarsa, wato Batsari. Ya raba kayan masarufi waɗanda suka shafi gero da kuma masara tare da 'yan kuɗin kashewa ga talakawa, musamman nakasassu. Abokin aikinmu Musbahu Abubakar, gare ka.
Wani bawan Allah ya raba kayan masarufi da suka hada da masara, gero da kuɗi domin tallafawa al'umma na ƙaramar hukumar Batsari. Ɗimbin al'umma maza da mata sun fito domin yunƙurin ansar wannan tallafi a ƙaramar hukumar Batsari. Daga bisani mun maganta da waɗanda suka amfana da wannan tallafi na masara da gero da kuɗi. Daga bisani mun zanta da waɗanda suka amfana da wannan tallafi.
Mu ɗan nan unguwai, mahaifanmu mu kenan yana yi. In wani hidima aka yi ma, Zahraddeen a shirye yake taimaka ma. In wata rasuwa aka yi ma, duk dai abin da ya shafi dai taimako, Zahraddeen yana yi.
To wane irin kira za ka yi gare shi?
So kiran da zan yi gare shi, gaskiyar magana, wannan hanya da ya ɗauko hanya ce mai kyau. Ya riƙe ta, ya ci gaba da taimaka ma al'umma, shi ma kuma Allah zai taimake shi kamar yadda yake taimakon jama'a.
Wasu daga cikin mata sun tofa albarkacin bakinsu a sa'ilin da ake rarrabar kayan masarufi a yankin ƙaramar hukumar Batsari da ke cikin jihar Katsina.
Farin ciki da wannan bawan Allah ya bamu dan mu Zaharaddini, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya haushe shi bilbishin makiya, Allah ya saka da alheri.
Wane irin kira zaki a gare shi?
Na Ina wani irin kira?
Fata.
Ina fata alheri, Allah ya tabbatar mamu da alheri mu duka baki ɗaya.
Sunana Hassana.
To Hassana, ya kika ji da aka baki sadakar wannan masara da gero da kuma suga?
To da aka bani sadaka tana ji daɗi kuma na yi godiya. Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya buɗi na alkhairi.
To wane fata zaki yi gare shi, shi wanda ya yi maku wannan abin alkhairi?
Fatan da zani gare shi, Allah ya sa alkhairi, Allah hishe shi kan makiya.
To a sha ruwa lafiya.
Taron ya samu halartar manya-manyan gari na yankin Batsari da kuma Manya-manyan matasa da ke cikin wannan ƙaramar hukuma. Tuni dai gidan talabijin ɗin na Hausa Bakwai TV ya yunƙura domin jin wanda ya raba wannan kayan masarufi, amma ya yi nuni da baya buƙatar a san kowa ya raba sa. Watan Ramadana wata ne na taimakon bayin Allah, wadda idan ba cikin wannan wata mai albarka ba na Ramadana, ba za ka samu ire-iren wannan ɗimbin lada ba. Da yawa daga cikin matasa na wannan ƙaramar hukuma sun yi yunƙuri domin gane wanda ya sa a raba wannan kaya na masarufi da kuɗi. Shi kansa wanda aka turo domin raba kayan masarufin bai gaya mana sunansa ba, amma mun zanta da shi ga nashi batun.
Ya fi haka kuma Allah subhanahu wataala ya sa yadda ya raba waɗannan tiyoyi, to Allah ya sa ya raba buhunna baɗin Allah ya kai mu.
To masha Allah, wani irin kira za ka yi ga masu hannu da shuni domin su diba yanayi da ake ciki da kuma irin halin da jama'a suke ciki?
To alhamdulillah, kiran da zan yi ga masu hannu da shuni na farko dai su ji tsoron Allah, sana kuma su yi amfani da wannan wata na Ramadan su taimaka ma mutane kamar yadda ya kamata. Ko yaya ko masu hannu da shuni ko ni, mu taimaki mutane da abin da muke da shi bakin gwalgwado. Abin da kake da shi shine ya kamata ka taimaka ma.
Daga ƙaramar hukumar Batsari da ke cikin jihar Katsina, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, tarayyar Najeriya.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu wanda muke watso muku su daga nan gidan talabijin na Hausa Bakwai mai yaɗa shirye-shiryenta a Jamhuriyar Kamaru tare da sauran ƙasashen Afirka. Ku kasance da mu wani lokacin domin ci gaba da kallon wannan labarai namu.